وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 3 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, wanda yau ita ce ranar 13 ko? 13 haka ne ko? Yawa, 13 ga watan 7 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 69. Darasi na nawa? 69. Da kuma muna kan tarihin babban tabi'i Al'ahnafu ibn Qais, wato lokacin da ya yi almajiranci a makarantar Umar ɗan Khattabi. Lokacin da ya yi almajiranci a makarantar Umar ɗan Khattabi, ya yi karatu a ƙarƙashin Umar ɗan Khattabi. Da kamar da muka sani, Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne mutamasik a wajen addini, ko da cikin sahabbai to dai Allah ya sa fitacce ne wurin addini. To idan za mu iya tunawa, mun tsaya ne inda Allah Ta'ala ya kawo wasu bayan Allah wajen Umar ko? Aka tambayi kowa ya faɗi me bukatunsa kuma ya bayyana a lokacin da Al'ahnafu ya fifita faɗar matsalan mutanensa. Ko? To wannan yanzu ga su Umar ya ba da shaida cewa wannan yaro yana da siffofin zama shugaba. Dan shugabanci kamar yadda aka sani taklifun la tashrifun, nauyi ne ba girma ne ba. Duk wanda ya ɗauki shugabanci tashrifu to zalunci zai yi, amma wanda ya ɗauke shi takalifu to shi ke da alamun zai yi adalci. Nauyi ne ba girma ne ba kamar yadda wasu ke tsammani. So don haka Umar ɗan Khattab ya shaida wannan yaro cewa mai shugaba ne. To dai abin da ya faru ya faru. To can Umar idansa ya hango wani yadi ko a cikin wata jaka. Nan muka tsaya ko? Ya ce liman haza, wannan yadi kuma da na gani na wane ne? Faƙala al-Ahnafu, sai Ahnafu ya ce li ya amiral muminin, wannan yadin nawa ne ya kai sarkin musulmi, ni ke da shi. Wa qad adraka annahu istagalahu, annahu istagalahu, da yake yaron na yaran naku shi ma wani ƙwaro ne. Ya gano dalilin tambayar, wato yadin mai tsada ne. Don haka Umar ɗan Khattabi istagalahu, ya auna tsadar yadin. Ana ganewa? Ganin yadin ya san cewa yadi ne mai tsada. To tunda yanzu ya ga yadi mai tsada kuma ya tambayi mai yadin, to kaga magana ta zo a cikin jarabawa ko ka ce tantancewa da Umar yake yi, to wannan dalilin na iya sa Umar ya soke shi saboda yadi.
Ka san yanzu idan aka yi magana akan rigunan da muke sawa, sai mutum ya ce kana zagin malamai. Ba a ce malami ba zai kwalliya fa, amma maganar da ake yi, akwai malin malin da zaka sa duk gaba ɗaya ta yi tsada 20,000, 25,000, kaga babu mughalatu fihi. Amma a ce malamin addini ya sanya yadi naira 300,000, shadda 300,000, ɗinkin dubu kaza, a haɗa da kaza, kaga kusan 500,000 jikin malami. To wannan ko ya ce maka zai taimaki addini, ka san ba addinin zai taimaka ba, don addinin ba ya da daraja a wurinsa da zai sai rigar 50,000 kashewa addinin 450. Ana fahimta jama'a? Addinin bai da daraja a wurinsa, sai dai i cika baki. Da yake har yanzu mutane sun kasa gane musuluncin nan fa na Allah ne. Idan malami ya tsaya sai ana ga kamar musuluncin ma na malami ba na malam ba ne. Musulunci addinin Allah ne. Musulunci addinin waye? Addinin Allah ne. Idan ka ganka a ciki, kai ne Allah ya maka alfarma ya sa ka a ciki, don haka kai ne za ka gode wa Allah, amma ba addinin ka ba ne kamar yadda muke zato ko kamar yadda muke tsammani. Abun ko ba haka yake ba. To don haka Umar ɗan Khattabi ya ga cewa wannan yadi istagalahu, ya ga tsadarsa, shi kuma yaro ya gano. Faƙala lahu Umar bi kamishtaraitahu. Wannan ya haɗu da Umar. Wannan yadin nawa ka saye shi? Umar ɗan Khattabi, nawa ka sayi wannan yadin? Faƙala al-Ahnaf, Ahnaf ya duba, ya duba, ya ce bi samaniyati darahim, dirhami 8. Dirhami nawa? 8. Eh, wannan abin da ku gana magana, in dai kai shugaba ne, jagoran al'umma ne, to baya halatta ka fifita kanka da riga ko da mota ko da gida ko da wani abin duniya, matuƙar kai shugaba ne. Ana fahimta jama'a? Eh, bare kuma da abinci. Kware kuwa, shugaban addini a kawo abinci ya jibge a gidansa, a kawo wani abun addini jibge, kaga al'umma ba za ta fahimci addinin ba. Ba haka ake yi ba. Eh, in dai kai jagora ne na al'umma a matsayinka na ko shugaban malamai ko limami ko shugaban kaza, to baya halatta ka fifita kanka da wani abu fiye da mabiyanka. Idan ko ka fifita kanka a kansu, to duk abin da za ka faɗa ba su imani da shi, ba su yadda, nan za su tarkata su zube ma kayanka. Ka faɗi dai sun ji, amma yarda, to wannan yana da wahala. To da haka Umar ɗan Khattabi ya san wannan ka'ida. To tunda wannan yaron ana hangen zai yi amfani, to dole a yi ƙoƙari duk wani halin da ba mai kyau ba a yakice mashi, ta yadda gaba zai ba da amfani. Don gaba in ya saba da fifita kansa, to gaba ma ko ya zama wani abu haka zai yi. Eh, su don haka Ahanaf ya ce dirhami 8 na siya. Walam ya arif an nafsihi annahu kadhaba fi hayatihi kulliha ghayra tilkal kidhba. Iya saninsa tunda yake rayuwa bai taɓa sanin cewa ya yi ƙarya so ɗaya ba face wannan ƙaryar da Umar ya tura shi a lungu. Dole ya rago kuɗin abin. Yana ji ba ku gani ba. Wannan tun yana da sauran yarinta. Da ya ga Umar ya sa shi a wani lungu, ya taso shi gaba zai mashi muhasaba. Nawa ka sai yadin nan? Ce dirhami 8. Haka na sayi shi. Zalika li annahu ishtarahu bi 12 dirhaman. Alhali ko gaskiyar magana ya saye shi ne mai dirhami 12. Ana ganewa? To a dirhami 8 ɗin ma bari ka je yadda aka gane. Eh, dirhami 12 ya saya, amma da Umar ya taso shi a gaba sai ya ce dirhami 8 ya saya. Dirhami 8, tunda ya riga ya mai Ya gano cewa yadinsa ya shiga idon Umar, kuma Umar ya auna yadin ya ga yadi ne na kasuwa, akwai kuɗi. Don haka ya ce dirhami 8 ya saya, alhali 12 ne. Fa nazara ilaihi Umaru fi rifqin. To tunda Umar tarbiyyarsa yake a lokacin, Umar ya dube shi cikin tausayi. Umar yana tausaya masa, imaninsa da saura. Waƙala ya ce hallak tafaita bi wahidin, ya kai Ahnaf, ya kai Ahnaf, me yasa baka takaita ba da riga ko yadin dirhami ɗaya? Me yasa baka takaita da yadin dirhami ɗaya ba? Ka ɗirka wa jikinka, ka ɗinka yadi dirhami ɗaya ɗaya har dirhami 8 a jikinka. Inda Umar zai zo yau ya gan mu, sai bakin ciki ya kashe shi. Eh, mu ba. Eh, Allah ya ga abin da ya gani bai yi mu a wancan zamanin ba. Allah ya san 'yan duniya ne mu. Eh, don haka ya watso mu nan daidai inda ya dace da mu, daidai inda ya dace da mu. Eh, to kaji, me yasa baka sai rigar dirhami ɗaya ba? Ya ishe ka. Eh, yake cewa wa wada'ta fadlata malika fi mawdu'in tu'inu bihi musliman. Abin da ya rage na ragowar dukiyarka ka taimaki wani musulmi da shi. Ana ganewa? Maimakon ka ɗinka wa kanka riga ta dirhami 8, ka ɗinka rigar dirhami 1, sauran kuɗin ka taimaki wani musulmi da shi. Bai ce ma musulunci ba. Kasan taimakon musulunci daban, taimakon musulmi daban. Wani yana da imanin da zai taimaki musulunci, amma fa bai iya taimakon musulmi, kuma ko da limamin sani. To kaji, don haka wani ko ba da kuɗinsa za a taimaki liman ba. Misali, idan ya duba ya ga ana budget, masallaci na ƙoƙarin ya taimaki liman, to sai ya ƙirƙiro fenti, sai a kashe kuɗin, sai ya zama ba kuɗin. Ko ya ce ai kafet ya yi datti a wanki, ko ma ya ce a sai sabo, kada dai a ba liman, saboda yana baƙin cikin ya ga an taimaki limami. Ana ganewa? Kuma irin waɗannan mutanen matattu kewaye suke da masallatai. Eh, sai dai ba su da amfani ga addini. Eh, ko kaɗan. Nan take Umar ya fara yi masa faɗa, me yasa baka sai rigar dirhami ɗaya ba, sauran kuɗin ka taimaki wani musulmi? Wanda kaga a musulunci an fifita taimakon musulmi hatta akan umara. Na san ba zai ɓoyu gare ku ba, sahabban da suka tafi za su aikin umara suka biyo wani gari, wannan ya wuce da riga ta keci, wancan ya wuce wani yankin tsaraici a waje, wannan ya wuce cikin yunwa, wannan ya wuce cikin wahala. Ɗaya daga cikinsu ya ce, kai jama'a, in dai aikin Allah za ku, to taimakon waɗannan mayunwata ya fi tafiya umara. Taimakon mayunwatan nan ya fi tafiya umara. Nan take kowa ya tattaro kwandalolinsa, aka taimaka ma bayan Allah nan, aka kyautata rayuwarsu, aka koma gida. Wannan abin da suka yi, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da wannan. Ayoyi ga sunan, da yake dai ba Alkur'anin muke ɗosanowa ba, ra'ayinmu ne muke yi. Mafi yawan zuwa umaranmu dama mai kuke cewa luxury kuke cewa ko me? Tourism ne, yawon kallo ne. Mafi yawa umara ce ba ta ibada ba. Mafi yawa gasa ce, ce bana so nawa ka shiga, ce bana ban shiga da yawa ba, shiga na biyu, amma ina ga da Ramadana ma zan ƙara shiga. Har yanzu ko Allah ya kora kowa, ba ma wanda ya shiga. Eh, ce wasu biyu kaɗai na shiga, amma ina ga da Ramadana ma zan ƙara shiga. Yi da makwabcinsa na kwana da yunwa, sai shiga umaraki ya shiga sau biyu zai ƙara shiga. Eh, kai, wato Allah ta'ala ya taimake mu fahimci addinin nan. A wannan musuluncin an fifita taimakon musulmi fiye da zuwa umara. Bare kuma maganar layya.
Yau inda mutum yana so ya samu lada a halin da ake ciki a yanzu, tunda an hana aikin hajji, akwai wanda inda ba a hana ba da yanzu yana can, saboda Allah ya hore masa naira miliyan 3, naira miliyan 4 wani zai kashe, wani miliyan 2. Malam, a ce mutum ya yi ta maza ya raba kuɗin nan ko da gida biyu ne, mutum ya taimaka wa kansa ya raba wannan kuɗin ko da gida biyu ne, ya sai abinci ya raba wa talakawa fi sabilillahi. Allah ta'ala cewa yake au ita'amun fi yaumin zai maskaba, ko mutum ya yi ciyarwa a wani yini mai tsananin wahala, yinin da ake fama da talauci da wahala, wa za a ciyar? Ya ce yatiman za maƙaraba, maraya wanda yake ɗan uwanka na jini, au miskinan za mataraba, ko talaka wanda yake fama da wahala, yake fama da yanayi, a taimakawa bayan Allah. Ni dai da yake shekaru na ba su da yawa, amma iya shekaru na ban taɓa ganin lokacin da aka yi ghala'ul as'ari, tsadar abinci, wanda wani yanki ne na fushin Ubangiji, wani ɓangare kuma zalunci ne na shugabanni. Kuma wannan zaluncin da muke faɗi, hada shugaban ƙasa yana ciki tsamo tsamo. Kai kware kuwa, ai kaga shugaban Nijar da yake kila ya zo da zuciyar shi akwai alamun tausayi, abinci ya saya ya karyar da abincin ga talakawa, duk kun karanta. Kaga wannan shine subsidy na gaskiya, don dai subsidy ɗayan da ake faɗi malamu na ji a jarida, amma subsidin talaka a masara yake da abinci. In dai subsidy za ka yi, wannan ta faru. Umar ɗan Khattabi ya ce ka taimaki musulmi. Sun maƙala ya ce khudhu min amwalikum ma yuslihu sha'anukum. To fa Umar ya wuce wa'azi. Umar ya ce ku riƙa ɗiban dukiya ma yuslihu sha'anakum, iya abin da zai gyara rayuwarku. Ana ganewa? Dukiya da kake gani idan ba wadda za ta gyara rayuwarka ba, ba ta da amfani. Wato wani abin ba ya faɗo a nan saboda yanayi. Amma dai ni dai a wannan gari nan dai Abuja, to malam na halarci rabon gado daban-daban wanda aka kira ni a garin nan. Akwai rabon gadon da yake tsorata ni. Ina gaya maka wannan, kaga ana raba biliyoyin kuɗi, amma mutum baya iya nuna maka inda ya kulla masallaci ko da kamar wannan, saboda batan basira. Yau gashi mutum ya kwanta an ci kwikwiye shi a tsumma an je an zubar. Yau gashi ana ɗiban miliyan 300 ana damƙa ma wannan, ana ɗiban miliyan 400 ana damƙa ma wancan, ana ɗiban miliyan 500 ana damƙa ma wancan, wanda bai samu wace ga miliyan 100. Malam, da mutum zai ware miliyan 100 wa musulunci wani abu, aiko da an ga wani abun da aka yi a wannan garin. To malam, abin da na gani kadai to dai ya ishe ni wa'azi ni. Ce ai ganin buzu a masallaci ya ishi mai, ya ishi tunkiya. Wa'azi kuke ta ko menene yau ba? Ato malam, ko ka yi ne ko kar ka yi, lokaci zai yi da za a waye gari kuɗin kana can sai dai ka ji ana watan da su. Gaya wa kanmu gaskiya. Umar ɗan Khattabi yake wa'azi ga almajirinsa Al-Ahnaf, ya ce khudhu min amwalikum ma yuslihu sha'anukum. Ku rinka ɗiba a dukiyarku iya abin da zai gyara rayuwarka. Da ka ɗiba abin da ke da amfani, sauran mara amfani duka bashi. Ma yuslihu sha'anakum. Wada'ul fudula fi mawadiha, abin da ya rage na dukiyarka to ka sanya shi a inda ya dace. Ka ɗebi iya abin da zai amfane ka, sauran ɗora shi inda ya dace. Turihu anfusakum wa tarbahu. Idan ka kwashe iya abin da kake buƙata, sauran ka jefa shi inda ya dace, abu biyu za ka yi. Ka hutar da zuciyarka daga tara kuɗin da zai firgita ka.
Sannan kuma ka samu riba duniya da lahira. Duniya da lahira. Malam, idan addini kai wa aiki a duniya, sai Allah ya ɗaga ka. A lahira kuwa, to kana cikin waɗanda za a riƙa nunawa. A nan duniya za ka ga mutum babba yana da girma, da an gan shi ana watsewa, ana jiniya. A sama ba a san da shi ba, mala'iku ba su san sunan shi ba, bai da wani mutunci ko kima can sama. Akwai wani yana nan ba a ma san shi a duniyar ba, amma a sama babba ne shi. Eh, a sama to babba ne. Ba wani mala'ika ma'abocin matsayi face ya san wane ɗan wane, ya san ibadarsa, wane ɗan wane ya san tsoron Allahnsa. Don me? Yadda kaga muna zaune, to kowane mutum yana da tauraronsa da yake haske. Idan ya haska, ya haska, ya haska, ce wai wane ne wancan? Ce wannan wane dan wane kenan. A duniya yana wucewa ba a san ya wuce ba. Suna tambayar juna, ce wancan wane dan wane, saboda tauraron nashi na haskawa. Amma akwai wanda matacce ne, bai da amfani, ba wanda ya san da shi a sama, sai dai fankama a ƙasa. Idan kana son ganin wa'azi, malam, ka je gudu. Gudu ake cewa ko gudu? To malam, za ka ga wa'azi. Waɗanda ake gani a kauce a watse suna nan a gudu a kwance, ba abin da yake kabarinsu sai ciyawa. Eh, limithli hadha falyamal al-amilun. A tsaya a yi aiki, a tsaya a yi aiki. Allah ya ba mutum shekara 50, 60, 70, eh, igota kuma i koma lahira, wannan farin kyallan kaɗai ya rabauta da shi. Shi ma wanda gara za ta cinye a sati 2 ko sati 1 ma. Umar ɗan Khattabi ya ce wa almajirinsa Al'ahnaf, ku rinka ɗiba abin da zai muku amfani, saura ku sa inda ya dace, za ku zauna lafiya. Fa atraqa al-ahnafu haya'an minhu, ai sai Ahnafu ya sadda kai saboda kunya, kunya ta kama shi. Walam yaqul shay'an, kuma bai ce komai ba. Kuma a zamanin nan akwai inda za ka je da wata rigar wajen wani malamin, kai ma za ka ji kunya. Ce kai, nan fa iko sai Allah. Yaro ne fa yake tambaya a makaranta, malamai ya gani a irin motocin da suka zo, da irin yadda aka rako su da gudu, da 'yan sanda, da kaza da kaza da kaza. Yaro yana karatu ya ce, waɗannan gwamnonin ina ne? Yaro yake tambaya ce, waɗannan gwamnonin ina ne? Aka ce malamai ne. Ce malamai sai Allah. Shi da ya ga malamin ba haka yake ba. To kaji, wai idan ana magana sai mutum ya karanta maka aya, kul man harrama zinatallahi. Ko ba ita bace ayar da ake karantawa? Kai mala, ana wa Allah ƙarya. Yanzu don Allah, da kai da Umar ɗan Khattabi, wa ya fi fahimtar ayan nan? Kai ne faqihu game da wannan aya, kai baka nan ma aka saukar da ayar. Ba za mu magana annabi ba, domin shi ba ma a sako shi. Ka ɗauki daga kan sahabbai, da kai da Umar, wa ya fi fahimtar wannan aya? Mala, idan dai kawai mu 'yan duniya ne, 'yan duniya ne mu, da za mu tsaya a 'yan duniya ne mu, da mu zauna lafiya. Amma mu ɗauko aya mu kare duniyancinmu, subhanallahi. Ce ai dan su ma aka yi. Eh, kai malam, ka je dai ka duba ayar. Nazari yana da kyau a yi nazari, amma ba haka ayar take nufi ba. To kaji, to dai wannan kenan. Yadi ya janyo magana. Azina amirul mu'minina li rijalil wafdi bil audati ila al basara. Dama ba 'yan basara ba ne. Sarkin musulmi Umar ya musu izini cewa kowa ya koma garinsa Basara, ghaira annahu lam yasmah lil ahnafi bil barahi ma'ahum. Sai dai bai ba Ahnafu izini ba ya zauna tare da shi. Ana ganewa? Bai ba shi izinin tafiya tare da su ba. Wastabaqahu indahu haulan kamilan. Ai Umar ɗan Khattabi sai ya riƙe Ahnaf shekara guda. Shekara nawa? Daga aiko shi fa ya zo ya kawo bayani ya koma, Aka sa shi a makaranta na shekara guda, aka sa shi a aji shekara ɗaya.
Na'am.
Eh, yau da za ka aiki yaronka wajen wani malami, sai malamin ya ga hazaƙa yaron ya ce kai zauna nan shekara ɗaya mu ɗan baka wani saƙo ka tafi da shi. Ina ga kai za ka fara faɗa da malamin, ko koma a waye gari uwar yaron ta tsallaka ta faɗa da shi a madadinka. Haka kawai daga aiken yaro, ko sai Allah. Eh, daga zuwan Ahnafu, Umar ɗan Khattab ya riƙe shi a makaranta haulan kamilan, shekara guda ɗaya cur ya riƙe shi. Wannan yaron muna buƙatar shi nan. Falaqad adraka Umaru bi thaqib nazarihi. Haƙiƙa Umar da irin kaifin gani, kaifin hangen nesa da Allah ya bashi, ya hango ma tawafara lil fata at-tamimi min hiddati zakai, abinda yake kan wannan yaro batamime da kaifin basira. Umar ya ga wannan yaron abin da yake buƙata kawai saiti. Idan aka saita yaron nan zai amfani musulunci, domin Allah ya bashi basira. Ya riga ya hango abin da Allah ya ba yaron na kaifin basira wa nasa'atul bayani, da iya bayani. Ai kaga yadda ya magana, a ce dattawa duk sun yi bayanin da suka faɗi ƙasa warwas, yaro matashi ya yi bayanin da duniya ke rubuta wannan bayanin, duniya ke ɗaukar wannan bayanin a matsayin ilimi. Ai kaga Allah ya bashi nasa'atul bayan. Eh, wasu muwun nafsi. Eh, Allah ta'ala ya bashi ƙarfin zuciya, ɗaukakakkar zuciya maɗaukakiya. Wace zuciya ce maɗaukakiya? Zuciyar da take iya haƙura da buƙatar ta tafifita buƙatar wani. Duk mutumin da zai je majalisa ya faɗi buƙatarsa cewa ba a yi mashi furniture allowance ba, ba a yi mashi kaza ba, a yi mashi kaza ba, a zo maganar jama'a sai shiru, wannan mutum ɗan ƙarami ne, bai da girma.
Na'am.
Shi ko ba ku fahimta ba? Ɗan ƙaramin mutum ne, bai da daraja. Mutum mai daraja shine wanda zai faɗi matsalar jama'arsa a zo kan shi ce bai da damuwa, kuma yana da ita. To wannan shine babba. To Umar ɗan Khattabi ya gano abin da Allah ya ba yaron nan na sumuwun nafsi. Eh, ba girman jiki ba ne, ba girman jiki ba ne. Girman menene? Zuciya. Wasu mutane ai kaga jin ka ya mai ya fi ganin ka. Wa uluwil himma, abinda Allah ya ba yaron nan na himma maɗaukakiya. Eh, kaga mutum gashi zaune a nan, amma idanunsa sun kai inda baka tsammani. Tunaninsa ya za a ya kai wuri kaza. Mu yanzu ko yanayinmu ne haka da ya jarabce mu, hatta matanmu. Malam, matanmu ina jin ba inda suke hange da ya wuce cefane. Eh, cefane da gaban su kawai suke kallo. In za ka biye wa mace, to duk abin da kuka mallaka za ku karar da shi a cefane da riga. Ko da gobe za a dawo ku a rungumi hannu a ta kuka, ita ba abin da ya dami, so da gaban ta kawai take kallo. Eh, yanayin mu sai Allah ya ba mu mata daidai mu. To kaji. Eh, idan mun dan musguna mun canja, wala Allah su ma su dan yi mai, su dan canju. To kaji. Wa ginal mawahib, da abin da Allah ya mai tarin baiwa, kyauta na tarin baiwa, almawahib. To Allah ya wadata shi da baiwa iri-iri, dan baiwa ne. Fa arada an yubkiyahu qariban minhu liyasna'ahu ala ainihi. Haka ne ko? Sai Umar ya ga ya dace ya bar shi a kusa da shi dan ya kera shi da kansa, yadda in ya fito duniya wannan kira Umar ce. Eh, shi kero hankalinsa, shi ya kero tunaninsa. Wannan ne yasa kullum muna faɗin wannan. Babu yadda za a yi mutumin da turawa suka ƙero shi kuma ya zo ya musulunci, a cewa shi ne shugaban kwamitin masallaci. Ya bala za a ga mataccen masallaci. Masallacin zai iya samun babban gini, babban gini, ai ta narka kuɗi ana gini, ai ta narka kuɗi, amma malam ba za a yi addini ba. Ko malami sai an nemo lalatacce za a kawo wanda zai faɗa abin da ake so. Ana ganewa ai, domin wanda yake gaba ba mai addinin ba ne, ƙila turawa ne.
Turawa su ƙero mutum su turo mana, wai kuma shine shugaban kwamitin amintattu na addini. A subhanallahi, amintattu ba laifinka bane, baka san me ake cewa aminci ba. Eh, ai wannan bara gurbi sunan shi. In dai ƙira turawa ce to sunan shi bara gurbi ne. Sai dai ko idan an sanya shi a inda aka yi mai wanka da Alƙur'ani da sunna, ya sha ya kwankwada da kyau, wala Allah ya samu wancan abin ya dan gogi. In dai ɗa ba ɗan gidanku ba ne, to baiwa gidan wahala. In dai bai zauna makaranta ya yi karatun addini haka ba, can wurin waɗancan ya je, to idan ya zo nan sai kun yi nisa sai i tuntsire ku. Shi ba ku gane ba ne gaba ɗayanku. Ba ku gane ba ne. Abin da ya sa dan ku ba ku san tattalin arziki ba. Sai iko sai Allah, ga ɗan tattalin arziki a cikin ku. Eh, kuma a nemi sadaka ya kasa ba da komi sai tattalin arzikin, a dai nemo arzikin zai tattala. Kai malam, addini nan yana shan duka. Yana so wannan yaron ya girma a hannunsa. Yanzu yaro ya tashi daga hannun iyaye ya dawo hannun gwamnati. An fahimci magana? Idan aka samu mai basira, gwamnati ya kamata ta ɗauke shi, ta ɗauki nauyinsa. Amma mu a Najeriya, wai dan kayo jirgin sama, a dai nuna ka a TV, an yi ƙoƙari a nuna ka a BBC, sai ka ji labarin kenan ya wuce. Shi ga wani yaro mai basira yayo jirgin sama, ko yayo gida, ko yayo kaza, ko malam daga nan shikenan. Duk yaran da ka sani masu basira, in dai ba tsallakewa ya ba, shi ya tafi. Inda turawa za su ji labari, suna iya zuwa su zo su ɗauki yaron naku, ije yana ƙera motoci, yana zana motoci, suna saida muku da tsada, suna samun kuɗi, suna cin abinci da ɗanku. Eh, ina ji ba gane ba. Ɗan naku ne, su ɗauke shi su mai da shi abin da za su riƙa neman abinci kuma a jikinku. Ko ba haka duniya ke tafiya yanzu? Likitocin mu ƙwararru suna ina? Masana masana cikinmu suna ina? Suna can. Saboda nan ilimi bai da fa'ida, saboda ƙasar tana hannun waɗanda ba su san darajar ilimi ba. Ana ganewa? Eh, saboda ƙasa ce da za a ɗauko lauya a danƙa mai a ce kai ne shugaban wutar lantarki, ai za a zauna a duhu kuwa. Eh, haka ƙasar take tafiya. A ɗauko mutumin da malamin makaranta ne a ce kai ne shugaban hukumar lafiya, alhali shi ma bai da lafiya. Haka ƙasar take. Ba a cewa mutum ya karanta abu a ɗora shi a gurin dan ya ba da fa'ida, ba wannan amfani. To yanzu Umar ya ɗauko wannan yaro don ya girma a hannunsa. Wal ya talaka kibar ko wal yalqa kibarar sahabati, saboda ya ga manyan sahabbai, fa yahtadiya bi hadihim, ya samu shiriya da shiriyarsu. Wa ya tafaqqaha fi dinillahi ala aidihim, ya koyi addini a hannun sahabbai, ya koyi nagartaccen addini. Thumma innahu kana yuridu an yaktabirahu an kasabin. Sannan Umar yana so ya jarabta yaron nan a kusa da shi, domin yanzu dai kirkin shi ya bayyana. To ta yiwu in ya dan bashi ya shekara a hannunsa, ɗaya halin zai bayyana. Ana ganewa? Idan ya ga akwai matsala, to kaga shi kenan. In ko ya ga ba matsala, to zai iya yin aiki da shi. Wai a ce ba a san irin mutanen da ya dace a ba su shugabanci ba, sai a ɗauko mutumin da bai da amfani a sanya wa jama'a. To ko da yake mutanen da suke ba mata mukami, wai ma abin daraja ne a ba mace mukami. Mace fa a ɗauki mukami a damƙa wa mace, ce ke ce shugaban kaza. Shi yasa za ka ga abin, duk abin da aka ce za a yi bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ce to ai abin idan ba a yi da matan ba, ko da ke akwai mace ma 'yar siyasa, abin ya baka mamaki, wai mace 'yar siyasa, eh, mata aiko aiko an da ya asara. Eh, majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali.
Almar'u ya amalu fil hukuli arusuhu fil manzili. Malam, za a mai da mata cikin gida, mai da su. Duk ihu mai ihu ce mu ba yan iska ba ne, matan mu a gida suke. Ya gama ihunsa, ce mu ba yan iska ba ne, matan mu suna gida. Kuma shine mutuncin diya mace, ba titi ba. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali. Ko da ke yanzu malamai suna kara wannan, wanda zai ce kai daga jin wannan bai waye ba. Sai gaskiya ne, ban waye ba, inda irin wannan wayewa ta yin iska ce ban yi ta ba. Amma kai ka san addini dai da dokokinsa, shuruɗul hijabi, shurut na fita da sauransu, kai ka san ba haka Allah ya ce ba, haka annabi ya ce ba. Sai dai da yake kai ma malami ne dan duniya, to aje yi. Eh, shi ai bai waye ba ne. Haba jama'a, ana son ya zauna hannun sahabbai a jarabta shi. Wa an yanfuza ila dakhili nafsihi, Umar yana so ya shiga cikin zuciyarsa qabala an yuwalliyahu ba'da shu'unil muslimina, kafin ya fara damƙa masa amana sai ya duba shi tukuna, sai ya jinjina shi. Malamu yanzu ni ban ma san ta inda za mu kamo al'amura ba. Ka rasa ta inda aka tsinto wani mutumin aka bashi minista, ina aka ɗebo shi, a ina aka kwaso shi, ga shi dai an zuba wa mutane. Abun baya gaba baya baya, kuma ba dama a ce ba a daidai ba, ba a daidai ba, an ce ba a daidai din ba. Ka yi abin da za ka yi. Ana gaya maka al'umma tana jin jiki, ba har cewa aka yi an yi wata hukumar jin kai ba. Menene sunan hukumar? Ana jin kai. Malam, wa ake jin kai? A ina ake jin kan? Eh? To a ina ake jin kan? A nuna mana wurin mu gani. Jin kai da aka samu kwanan nan guda ɗaya ne, wani ɗan kasuwa da isai masara da daɗewa a jihar Gombe ko ya fito da ita yana sayarwa yadda ya saya saboda ya sauƙaƙa wa talakawa. Wallahi wannan ɗan kasuwa ya fi shugaban ƙasa tausayi. Wallahi wannan mutum ya fi shugaban ƙasa amfani, ya fi gwamnan jiha amfani. Wannan ɗan kasuwan da ya sai abinci ya karyar ya saida wa talakawa da arha ya fi gwamnan jihar amfani, ya fi shugaban ƙasa amfani, ya fi duk waɗannan masu ihu suna wayo wayo, ya fi su amfani. Ka ce ni na gaya maka wannan, in ana neman wanda ya faɗa ka ce ni ne, in kai kana jin tsoro. Bai yiwuwa al'umma, wato baka sanin ana talauci sai ka je inda za ka ga talaucin da yunwa. Ana cikin yunwa, yunwa ba yunwa bala'i ce, talauci bala'i ne. Eh, kafin ya damƙa masa wani sha'ani na musulmi sai ya jijjiga shi, ya ji yanayin nauyinsa, ya auna shi tukuna kafin ya damƙa masa. Malam Umar ne fa, Umar zai ma hisabi tun a duniya. Zalika li'anna Umar kana yakhsha min al-adhkiya'i al-maqawili al-fusaha'i. Umar ya kasance yana taka tsantsan da haziƙan mutane, al-maqawili, waɗanda suka iya magana, al-fusaha, masu fasaha. Idan mutum ya karantu ya karantu ya karantu, bayan ya gama karance-karancensa ya samu ya zama yana da basira da fasaha da iya magana, malam za a sha wuya a hannun shi in dai ba na Allah ba ne. Ana ganewa? Umar yakan ji tsoron mutum a ce wannan haziki ne, yana son shi ya yi aiki da shi kuma yana tsoronsa. Eh, yana son shi kuma yana taka tsantsan da shi. A shaddar khashiya, tsoro mafi girma. Fahum idza ko salahu, idza saluhu, idan suka gyaru, mala'ud duniya khairan, sai su cika duniya da alheri, cika alhamdulillah gara da akai. Wa idza fasadu, idan masu ƙwaƙwalwa suka lalace, kana zaka'uhum wa balan ala nas, basira su ta zama bala'i akan mutane. Hakila mu irin waɗannan muka samu. Ana ganewa? Masu basira taka tsantsan ake da su. Kaga yan first class, masu fita da first class, to malam sa musu ido ake. Idan dai ba Allah ya kare mutum ba za ka gan shi mutakabbiri, ce kai ka kiyaye ni da first class na fita, ce iko sai Allah. Ila kuma sata amsa yayi, maha'inci ne. To kaji walan manta alhaulu, a lokacin da shekara ta kare aka jarraba shi, aka duk abin da za a yi. Qala Umaru lil Ahnafi, a nan ne Umar dan Khattab yake cewa Ahnaf, ya ce ya Ahnaf, Ya kai Ahnaf, inni kad ha an wuce wannan, an karanta. Yake cewa ya Ahnaf, inni kad balautuka waqtabartuka falam ara illa khairan. Ya kai Ahnafu, yau ce ranar sakamako irin ta duniya. Na jarabce ka, na gwada ka, ba abin da na gani a zahiri sai alheri. Yanzu don Allah wa ake gwadawa kafin a naɗa shi minista? Fi sabilillahi. Eh? Sai dai a tura shi wajen wasu mutane wai za su tantance shi. Malam, kafin ya zo ya zauna, in dai ya zaga ya gansu, sai wani ya tashi ya ce wannan tsohon classmate ɗina ne, na san shi, akwai ƙoƙari, akwai kaza. Ya tashi i ƙarya, wancan ma i miƙe daga wata kwana ya zabga tashi ƙarya, wancan duk gaba ɗaya an sallame su. Siyasa, malam, su ba su ce mugun wasa, masu abin ba haka suka ce. Eh, mugun wasa. Sai Allah ya raba mu da mugun wasa. Eh, ya ce na jarabta ka ko ta ina, ba abin da na gani sai alkhairi. Wa qad ra'aytu alaniyataka hasana, zahirinka kai mutumin kirki ne. Wa inni la arju an takuna sariratuka mithla alaniyatika. Fata na abin da ke zuciyarka ya zama daidai da abin da ke zahiri. Haka yanzu Umar ya tsaya daidai iliminsa, abin da ke can ciki nawa ne? Na Allah. Amma dai zahiri, to Umar fa ya duba zahiri ya jinjina. Malam, duk wanda aka ce Umar ya yarda da shi, ka ba shi kawai dama ya wuce, domin ya jarabtu. Inda Umar ne ya jarabtu, ai Umar din Umar ne. Thumma wajjahu li harbil fursi, ya ce aiki na farko da zan fara baka, je ka filin yaƙi, filin daga. Wa kataba liqa'idihi Abi Musa al-Ash'ari, ya rubutu zuwa ga jagoran yaƙi Abu Musa al-Ash'ari, ya ce amma ba'adu, bayan wannan shimfiɗa, fa'adnil Ahnaf ibn Qais minka, ina baka umarni ba shawara ba, ka matso da Ahnafu dan Qais kusa da kai a matsayinka na kwamanda. Ana ganewa? Na turo maka alkhairi, matso da shi kusa da kai, wa shawirhu wasma'a minhu, ka shawarce shi, sannan in ya faɗa ka saurara, ka yadda ka karɓa. Ana ganewa? Yanzu an fara tsoma shi a me? A gwamnati, amma ba babban mukami ba, yana ƙarƙashin wani. Eh, idan mutum ya tafi koli lokaci ɗaya, to yana iya ruɗewa, a samu matsala. Eh, a hankali ake tafiya, ba haka na a yi tsalle daga ƙasa a yi koli ba, a hankali. To daga nan dai ga soja. In dawal Ahnafu tata alwiyatul muslimina al-musharriqati wal mugharriba fi biladi Farisa ko? Eh, in dawa ba haka ne ko? Eh, shine ya narke ko kace ya shige. Shiwa al-Ahnafu ya shige tahta alwiyatul muslimina, ya shige ƙarƙashin tutocin musulmi waɗanda suke gabas suna yamma a garuruwan Farisa, su shiga nan su fita nan, haka dai. Wa abda min durubil butulati, ya nuna ƙwarewa na gwarzantaka, ma ja'ala sahmahu ya, wanda wannan ya ɗaga sunansa, rabon nashi ya ɗaga. Mala, idan kana so ka yi suna, ka yi aiki. Duk mai neman suna ya yi aiki tukuru. Eh, wa najmuhu ya ta'allaq, wannan ya sanya tauraronsa yana haskawa. Wa abla huwa wa qaumuhu banu tamimin, da shi da kabilarsa Tamimawa, to dai sun gwada abin da suka gwada, sun zazzaga abin da suka zazzaga fi qitalil aduwi akramal bala'i, wajen yaƙar maƙiya mafi karamci, mafi kyawun zazzaga aiki, sun nuna gwarzantaka. Wa batsalu askal bazli, sun ba da rayuka, sun ba da lokaci, sun ba da dukiya mafi girman bayarwa. Eh, sahi, haka ce wani sahi, wani mutum ne mai kyauta, sai a gwada shi da mai sahi, ce mutum ne mai kyauta, mai bayarwa. To dai hatta fataha Allahu ala aidihim madinata Tustar, kai wannan yaƙi da shi Al'ahanafu ya je shige, daga cikin nasarar da aka samu, Allah ya damƙa musu garin ainihin Tustar, wanda ita ce durratar tajil Kisrawi, wato gari mafi haske A daular Kasirawa, Kisrawa ba? Daular su gaba ɗaya ba su da garin da suke ji da shi kamar Tustar. Yanzu misali a ce maka a Najeriya wani gari ake ji da shi, jiha mafi haska, wato haskawa, Lagos. To a ce yanzu an je an damƙe ta, yaya? To dai wannan Tustar duk dai masu faɗa a jinan suke, nan ne iyaka, daga ita dai an gama. Wa auqa fi asrihim al-Hurmuzan, wannan taƙadari da kuke samun labari, Hurmuzanu ko ya zama ɗan bursuna hannun musulmi. Malam, yaranmu idan suka samu tarbiyya ba abin da zai gagare su. To amma ina matsala muke samu, mai bauɗaɗɗiya aƙida ya zo ɗibi 'ya'yanmu. Kaga dai Boko Haram sun ɗibi wanda suka ɗiba sun halakar, Shi'a sun ɗibi wanda suka ɗiba sun halakar, wannan Abdul Jabbar shi ma ya ɗiba abin da ya ɗiba ya halakar. Malam, abin haka yake tafiya. Saboda me? Mu yaran ba ma iya riƙe su. ‘Ya'yanmu ne musulmi amma ba ma iya riƙe su. Mu yi makaranta, mu sa su, mu gina wuraren da za mu zuba yara, a'a. Kuma muna da dukiya da masu dukiya da za a iya manya-manyan makarantu. To kaji, kana al-Hurmuzanu min ashaddi quwwadil fursi ba'san. Shi wannan Hurmuzanu to dai a ɓangaren manya-manyan kwamandojin Farisawa ba wanda ya ƙarfinsa. Wa aqwa umara'ihim shakima, duk wato kwamandojinsu ya fi su ƙarfin kishi. In dai kana maganan kishin gari to Hurmuzanu gaba yake, an daɗe ana fama da shi. Wa amdahum azima, ya fi su ƙarfin wato ƙarfin ihim makidatan fil hurubi, wanda ya fi su yalwa wajen iya ƙulle-ƙullen yaƙi. Da kaga yaƙi dubaru ne, in dai kana maganan sanin dubarun yaƙi to Hurmuzanu can ƙoli yake. Walaqad alja'at intisaratul muslimina ila musalahatihim akthara min marra. Ƙarfin musulmi da nasarorin da suka samu, alja'atu ita ce ta tursasa shi zuwa ga yin sulhu da musulmi. Domin lokacin musulmi sun zama kamar guguwa da ba za su karu ba. Malam, da za mu tsaya mu ba Allah, za mu yi ƙarfi kamar guguwa, duk inda muka tunkara sai mun kaɓa gurin. Amma fa in mun bi Allah, idan ba mu bi Allah ba to dai rena mu za a yi kamar yadda aka rena mu yanzu, a kashe mana mutane, a wulaƙanta mu, kuma a waye gari mu cika mota dam da shanu mu je mu kai masu kashe mu, mu sake cika wata motar da awaki mu kai, mu loda wata da abinci mu kai. Har yau arewacin Najeriya ba a iya samun ƙungiya ko tsari wanda zai tilasta wa 'yan kasuwa su daina zuwa kudancin ƙasar nan ba, ba a samu ba. Su ko ba su da zuciya, masu kai abincin yadda ka san karnuka haka suke, ba su da zuciya. Kuma inda za su kai abincin rigima ta tashi, za a ƙona su, a ƙona mota abincin. Gobe kuma wani ya sake ɗauka ya kai, saboda rashin zuciya, saboda rashin tarbiyya. Abin da ya kamata ga 'yan arewacin ƙasar nan su zo su yi kasuwa a jihar Kogi ko jihar Naija, duk mai buƙatar abincinmu ko namanmu ya tsallako ya saya. Duk wanda yake son kayanmu ya tsallako ya saya. Idan ka zo saya a gurin, dole ka sai abincinmu mu samu, dole ka kama ɗaki ka kwana mu samu, dole ka yi kaza mu ci riba. Yanzu su wayancan ke amfana. Kuma idan aka tashi kai shanun sai an duba ƙosassu lafiyayyu sai a kai. Mu ko idan ka je mafi yawan kwata a nan ana yanka mana dabbobi ne marasa lafiya.
Ana ba sa biya sai sun cinye nama.
Sai sun cinye.
Sai sun cinye za su biya.
Sai su biya. Eh to ai duk wanda aka wulaƙanta ta irin haka shi wulaƙanta kansa. Mutanenmu yadda ka san zuciyarsu kamar karnuka, ba su da zuciya ko kaɗan. Ba mu da dalili da zai sa mu ɗau abincinmu muna kai ma waɗancan. Malam, idan mutum ya ce baya son ka karɓi da shi, ba dole ba ne. Amma cin mutunci ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu al'umma ta zauna ana cin mutuncinta ba. Nan 'ya'ya ne da aka haifa, 'ya'ya masu zuciya, yau an waye gari mafi ƙarfin gwamnati a duniya sun tunturar da ita.
Waɗanda suka tsaya su ne fila na gwamnatin, yau ɗaya daga ciki ne musulmi suka kama shi suka sanya shi a mari. Aiko kaga nan an samu 'ya'ya. Eh, an samu 'ya'ya. To Allah ta'ala ya maimaita mana irin waɗannan 'ya'ya masu zuciya. Eh, ghaira annahu kana yaqduru bihim kullama sanahat lahu al-fursa. Sai dai shi wannan Hurmuzan duk lokacin da ya samu dama bayan yayi sulhi da musulmi sai ya yaudara. Wa zanna annahu qadirun ala nasr, duk lokacin da ya zaci cewa to fa yanzu ina da ƙarfin da ina iya samun nasara, sai ya kwanci alkawarin zaman lafiya da aka yi. Arne ya alkawarin zaman lafiya da kai ya cika, idan ka ga ya zauna da kai lafiya ka fi ƙarfinsa ne. Sharaɗin zama da arne ya zauna da kai lafiya yana da sharaɗi guda ɗaya ne, in ka fi ƙarfinsa. Amma in baka fi ƙarfinsa ba, baka zama lafiya. Duk faɗan da ake a Najeriya da wani crisis, to ana yi ne a jihohin da kafirai ke da rinjaye. Ai kaga akwai manya-manyan unguwannin waɗanda ba musulmi ba a Zaria, ba mai taɓa su. Ana ganewa ai, akwai su a Kano, ba mai faɗa musu, akwai su a Funtuwa, akwai su a garuruwan musulmi, unguwanninsu musamman ba mai faɗa musu. Inda suka ga an fi ƙarfin su ba su tada fitina, amma inda su suka fi ƙarfi to za ka ga can ake fitina. Yanzu ka ce ma wani ana rigima a Kaduna sai i tambaye ka, domin a kudancin Kaduna ake yi, a arewacin ta ba a yi, domin nan ba su iya tadawa sai inda suke da rinjaye. Wannan abin karka ce gwamnati bata sani ba, ta sani. Duk abin da ya faru a baya ana sa a rubuta report a kai wa gwamnati, sai ta sa shi a bola. Dole gobe wani ya ƙara yi. Ba a taɓa implementation na wani report da aka bayar ba a ƙasar nan, ba a taɓa yi ba. Don haka abin da kake ganin ana yi ci gaba zai yi. Rigimar Fulani da manoma yau aka fara? To tunda an kawo report ya fa a ƙirga ba ɗau mataki ba, yanzu gashi abin yana nema ma ya rusa ƙasar gaba ɗaya. Duk abin da za a yi ba a ɗau mataki ba to matsala ake samu. Kuma ga kanmu gaskiya, mu daina wa kanmu ƙarya. Akwai abin da kai ka san gyaran shi sai dai Ubangiji, amma ba zai gyaru ba dan ba a kamo hanyar gyaran ba. Ko 'ya'yanka ne, 'ya'ya kake da su guda biyu, idan ka ce za ka yi hukuncin da zuciyarka take so, 'ya'yan lalacewa za su yi. Ƙarami daga radda ya ga cewa in ya damƙo kayan babba ya rugo da gudu wurinka, za ka ce ƙyale mashi, to ko babban ya shiga uku. Ce ƙyale mashi, kai ba babba ba ne, ba haka ake cewa ba, sai ya ƙyale mashi. To ya gano cewa yanzu kai mafaka ne in yayo sata, in yayo ƙwace, kai ne mafaka. Amma da zaka ce ba shi kayan shi tunda ba naka ba ne, to ya gane cewa ba a cin haƙƙin wani, sawa ake a maida mashi. Ana ganewa jama'a, abin sai dai ba daɗi, amma haka yake. Ko alaihi fi Tustar, ko a lokacin da musulmi suka kewaye Hurmuzan a nan Tustar, tahassana minhum fi burjin min abrajiha almumanna'a, nan ya ɓoye a wata katanga daga cikin katangun wannan gari masu tsaro. Wa qala lahum, ya ce wa musulmi, inna ma'i mi'ata sahamin, ina da mashi guda 100. Mashi guda nawa? Guda 100. Wa wallahi ma tasiluna ilayya ma dama fi yadi shay'un minhu, ba za ku iya kawowa gare ni ba matuƙar akwai wani yanki nashi a hannuna. Wa antum ta'lamuna anni ramin la tukhti'u lahu ramya. Gaba ɗayan ku kun san waye Hurmuzan, kun san ni maharbi ne da bana kuskuren harbi. Duk wanda na harba mutum ɗaya ya tafi. Ha, ai ko lalle akwai matsala ta wannan mugun arne ne. Eh, ya ce fama jadwa asrikum iyaya ba'da an usiba minkum ma mi'atan minkum baina qatilin wa jarihi. Ku gaya min me amfanin a ce kun kama ni bayan na harbe mutum 100 a cikin ku, wasu sun mutu, wasu sun ji rauni. Akwai wata fa'ida? Aka ga wannan akwai buƙatar a duba maganarsa. Me fa'ida? Faƙalu, suka ce, wa ma za turidu? Faɗa dai ba za mu bari ba, amma me kake so? Faƙala ya ce, uridu an anzila ala hukumi khalifatikum Umar. Ni ina so ku ban dama a kai ni wajen khalifan ku Umar ya mun hukunci. Wal yaf'al bi ma ya sha. Dama tsohon mai laifi ne ni a wurin shi, duk abin da ya ga dama ya mun. Ana ganewa? A kai ni wurin Umar. Faƙalu, suka ce, laka zalika, wannan mai sauƙi, mun baka wannan dama.
Farama bi qausihi alal ardi, nan ne ya ɗauki mashin sa ya a ƙasa. Kaga ya yadda musulmi ba sa yaudara, tunda mu kaga ai yaudara suke. In suka ce ka yadda makamin ka kayar, ka shiga uku, ko ba haka ba? Yawwa, amma mu in dai aka yi ma alkawari to haka ne, musamman kuma sahabbai. Da yayar wa nazala ilaihim mustasliman, ya sako yana mai miƙa wuya. Fashaddu withaqahu, suka ɗaure shi da igiya. Wa ursila ila Madina, aka aika shi Madinan manzon Allah. Ma'a wafdin min abtalil fatihi, tare da wata tawaga ta ainihin wato me ake cewa gwaraza na wannan nasara. Wa kana ala ra'sihim Anas ibn Malik khadimur rasuli alaihi salatu wasalam, wanda ya jagoranci ta sakeyar Hurmuzan a kai shi Madina, Anas dan Malik. Da kaji mutum na suka Anas, ka san mahaukaci ne, bai san waye Anas ba, wulakanci ne. Ƙasa ce da ba a mutunta masu mutunci. A ce mutum ya zo ya ci mutuncin sahabbai, har ikai yana cin mutuncin annabi, kuma a rasa abin da za a mai, sai Najeriya. Ai ko ga bala'i ana gani iri-iri. In dai ba a daina cin mutuncin sahabbai ba, ba a daina cin mutuncin manzan Allah ba, maganar a ga zaman lafiya ko a ga da kyau bai taso ba. Za a yi ta tuntuɓe ana faɗuwa. Gashi ko muna gani. Eh? Wani ya zauna a filin jirgi ya gaji, ya gaji, filin jirgin ƙasa, kai da gani ka san ya fi ƙarfin abin, amma tun da yana gudun kada biyu a kama shi, dole ya zauna awa ɗaya da wani abu, yana ta duba agogo, yana ta duba agogo, yana gane kusa da shi ce kaga mun shiga wahala. Eh, mun shiga wahala, ka zo ka zauna awa ɗaya da rabi, da yanzu muna can. Irin dai motocin nan nasu masu numfashi, awa ɗaya da rabi ai ka kai inda zaka, Kaduna dai zuwa Abuja, amma dole ya jira, in ba ka ba a damƙe shi. To duk ƙasar da ake taɓo bayan Allah na ƙwarai haka take ƙarewa. A ce hukumomi ba ruwansu da addini. Wanda ya jagoranci ta soke wannan arni shine Anas dan Malik. Wal Ahnaf ibn Qais tilmizu al madrasah al umariyya, da kuma Anas da Ahnaf dan Qais wanda ɗalibi ne a makarantar Umar. To saboda yanayi ina ga kamar mu dan tsaya nan. Idan Allah ya kai mu karatun gaba, to za mu ga yadda aka kawo Hurmuzan a gaban Umar ɗan Khattabi da kuma yadda aka ƙare. To insha Allah sai mu kwana a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.